Gidan gayu da takwakiya, gidan gayu akwai masifa, gidan gayu mai yada, gidan gayu, gidan gayu, a gidan gayu da 'yan mata, a gidan gayu akwai gayu, a gidan gayu ga 'yan daba, a gidan gayu har da malam, a gidan gayu, a gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Gidan gayu da takwakiya, gidan gayu akwai masifa, gidan gayu mai yada, gidan gayu, gidan gayu, a gidan gayu da 'yan mata, a gidan gayu akwai gayu, a gidan gayu.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan
gayu akwai gayu, a gidan gayu ga 'yan daba, a gidan gayu har da malam, a gidan gayu, a gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Amma alaikum Hassan, me ya faru ne?
Kai ne ka bari kawai. Da matsala fa. Wallahi Wallahi na je wajen Alhaji Mahmuda na kora mai bayani.
Matsala kuma?
Ya ce shi san bai san da wannan zancen ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Malam Hassan, ya kake ganin za a yi kenan?
Ina gaya ma, ina faɗa mai wannan maganar yadda ka san zai rufe ni duka har ma ya kira mun ɗan sanda.
Dan sanda kuma?
Dan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam Hassan, dan sanda kuma?
Dan sanda.
To yanzu ya kenan?
Malam Garba kake kowa ne, ni wallahi ba zan zauna a garin nan ba.
A'a, tsaya mana. Malam Hassan, me zafi kuma? A gaskiya ya kamata gaskiya ka tsaya. Mu san yadda za mu kulle mu.
Ni dai wallahi ba zan zauna a garin nan ba.
To yanzu in ka bar gari, to ni sai in yaya kenan?
Dan sanda fa.
Dan sanda.
Dan sanda fa.
To yanzu dan Allah in ka bar gari ni kuma sai in yaya kenan? Ya kamata dai ka tsaya. Mu san ta yadda za mu shanyo kan al'amarin.
Yadda na ga Alhaji Mahmuda yana bambami, abin ya wuce misali.
Abin ya wuce misali.
Abin ya wuce misali.
Yanzu kai kake gani kenan za a yi?
Ni wallahi ba zan tsaya ba, kama ga tafiya.
Malam Hassan, Malam Hassan, dan Allah ka tauka.
Ni wallahi ba zan tsaya ba.
Malam Hassan, dan Allah ka tauka haka bani.
Ba zan tsaya ba.
Haka tafi ka bani Malam Hassan.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yani maza maza ka irgo min su.
Kai Malam Jabir, wai dan Allah wai me kake nufi da ni ne?
Ban gane me nake nufi da kai ba. Yaushe kace yanzu an shi kuɗi na?
Sati 2 muka yi da kai fa.
Sati 2 muka yi da kai. Ni da kai kwana 2 ka ce min sati 2?
Ai wai dan Allah wannan waye?
Baka san shi ba? Ai shine mai nan shagon da nake ciki.
To akan me yake magana?
Ai ina magana ne akan kuɗin shagon nan 50,000 ɗin da yake bi na haya.
Wai dama 50,000 ɗin da kake nema shi zaka ba?
Kai, ni za ka yi matsaki? Ya mare ka ido.
Za ka mare shi a ido? Wallahi da kama 50,000 ɗinka.
To shike naji, yanzu dai fito min da su.
Me za a fito ma da su?
Kuɗi na mana, na kana neman ka raina min hankali ne.
To yanzu dai ungo in nan gashi irga gani.
To nawa ne nan?
Gani irga gani.
Ok, to yayi.
To nawa ka gani?
Ni da zaka ban 50,000 ka ban 6,500? Kwashi abinka.
Ka ji ya tattara su.
Yanda za a yi kenan, dama aishi na aje masu.
Kai, yanzu kuma mayar da su kai?
To ka ce ba ka so.
To yanzu in ka bani 6,500, me za ka bani na cikon 500 ɗin?
Ga gida nan ka ci har na 500 ɗin?
Ha ba da Allah, in ci in ta tusa. Ha ba da Allah, na zan kai gidan 500. Da ma taliyan nan ka auno min su da yafi muhimmanci. Da in ci gyaɗa in ta tusa.
Da baka 6,500 ɗin kenan.
To in ba an saba bar muku zan yi?
To bar dai in baka. Alabashi nan da wata 5 sai in cika ma cikon sauran.
Wa wallahi nan da kwana 2 na zo in dai baka bani ba sai an fitar da kayan shagon nan duka.
Ni dai ɗauke su, wallahi in baka ba sai ka ɗan ƙara mintoci kaɗan na ɗauke su in yi domin gaba na.
To shikenan, yanzu dai bani maganin sauranci na 500 in je in ci uban sauro da su.
Wa wallahi ba zan ba komai a cikin shagon nan ba, ba zan ƙara ba komai ba.
Haka za a yi?
Haka za a yi.
To shikenan, zan je nan da kwana 2 idan na zo baka bani kuɗi na ba, Allah akwai babban damuwa. Shikenan, mu zuba mu gani.
Wai dama wannan fitinannen ne mai shagon nan?
Wallahi shine, ka gan shi ko gashi ga kaman shi. Ni wallahi zuwan shi diya biya tara mun gajiya ma gabaki ɗaya. Kai Shafi'u, ka ji shigo shagon nan, bari na je dawo.
Gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, a gidan gayu, gidan gayu a zarfa shi, nima a ciki na fashe, dukan sanani ashe da sauƙi su ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah.
Salma, kamar kin san gidanku za ni nuna miki sabon ɗinkin da na yi?
Haba, da gaske na Allah ɗan gani.
A'a, kan in baki ki gani. Mu je gida akwai labari.
Labari kuma kin ga da unguwa zan, amma mu ƙarasa gida in ji labari.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Gidan gayu da takwakiya, gidan gayu akwai masifa, gidan gayu mai yada, gidan gayu.
Kai, mai gida, wancan ba da ƙayya bane ƙawan Salma?
Eh, oje, ita ne fa. Dama ko ina so tambaye ta wani abu.
To mai gida mu je mana ga ta can.
Ke? Kai oje, ya kashe mutane wannan kiran ne?
Duba nike mai gida, a yi haƙuri kaji.
Rukayya ko?
Eh, ni ce.
To dama mai gida ne yake so zai tambaye ki wani abu.
Ok, ina ji.
Ya Salma ƙawanki.
Salma kuma ban san inda take ba.
Yau.
Ban gane baki san inda take ba. Mai gida ka ji abin da take cewa kuwa?
Ina jin ta.
Mai gida, wannan Rukayyan tana so ta raina mana wayo ne. Ko mu je gida in ka huta, a san da za a yi.
Oje, haka za a yi?
Eh mai gida hakan za a yi kawai.
Da dai ya fi maku wata Salma ce za ku zo can kuna tambaya na ban san inda take ba.
Eh, me yake cewa ne?
Ni ban ce komai ba.
Yeah.
Gidan gayu da cakwakiya, gidan gayu akwai masifa.
Wai Ismail, ka duba fa kamar mu Malam Garba zai ci amanar mu ya ba mu jabin takarda wai?
Eh wallahi, lokacin da ya fito mana takardar nan kwata-kwata ni ban lura ba, amma mu ma muna laifi da mu tsaya mun duba ba.
Laifi kuma? Gaba ɗaya lokacin da ya fito mana takardar nan ba mu cikin hayyacin mu. Wani irin laifi muka yi? Batu ne fa ake na miliyan 10.
Eh mana yaya, muna da laifi. Lokacin da ya fito da takardar ya kamata a ce mun tsaya mun duba da kyau.
Yanzu dai kawai ta riga ta faru ta ƙare. To yanzu ya za a yi?
Eh to yaya, ni fa kowai wallahi kuɗin mu nake ji, saboda wallahi akwai amfani zan yi da shi.
Kar ka gaya min maganan banza ma, ina tambayan ka yadda za a yi kana tambaya na wani maganan kuɗi. To ni ban san kuɗin ne?
To Allah ya dubuta zuciyanka yaya. To kai yaya, a ganin ka yanzu ya kake gani za a yi? Amma fa lokacin da ya ba mu takardar nan ya kamata a ce mun tsaya mun duba. Amma fa ya cuce mu.
Yawwa, ka san ko lokacin da muka shiga gidan nan akwai wasu 'yan daba da muka gansu a gidan. Kana ganin idan mun ba su aiki za su iya?
Eh wallahi, in an ba su za su iya. Kai kana ganin wani irin aiki za mu ba su?
Dama ba wani aiki ba ne, ina so su kama Malam Garba ne shi mai shegen duka, su kwatan mana haƙƙin mu, ko ya ba mu kuɗi ko kuma asalin takardu, amma ya kake gani?
Yes yaya, hakan ma yayi. Yanzu ya kake gani za a yi?
Eh to, ka bari goben Allah kai mu da safe ka zo ka tashe ni mu je wurin su, na san jangul ɗin da suke zama.
Ok, hakan ma yayi.
Ai gaskiya Malam Garba ya ƙware mu. Ai da gani akwai abin da ya shuka ne ya ba mu wa'annan fake ɗin takardar. Ya kamata mu kwaci haƙƙin mu da sauri.
Eh yaya, ni ma dama ina tunanin haka, akwai abin da ya shuka ne yasa ya ba mu takardun nan.
Eh to, amma mu tashi mu je mu sallah, haka ana kiran sallah ko? In mun sallan sai ka zo ka same ni a cikin ci abinci ko?
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan
Yes, come in.
Wani sa.
Morning, me labari?
Sa, wallahi na kama gayan nan amma kuma ya kuce. Sorry sir.
Ban gane ka kama shi ya kuce ba kuma.
Eh wallahi sa, wallahi na kama shi amma ya kuce.
Ta aka bari haka ya faru ne?
Eh to, wallahi yallaɓai, abin da dai ya faru shine. Kai, mai gidanka fa?
Ban gane ina mai gidana ba, me ya kawo ka?
Mai gidanka nake so na gani.
Malam, kawai ka faɗi abin da ya kawo ka, ai in ka ganni ka ga mai gidana.
Magani za a ba.
Ka san magani za a baka shine ka tsaya dole sai ka ga mai gidana. Kwalba nawa za a baka?
A kwalba ɗaya ne ai kawai, ba da yawa ba.
To ba ni cittar.
Kana motsawa zan fasa ma kai. Sunana Inspector Adam na Rasha. Ba wanda a yi. To, ka ji abin da ya faru yallaɓai.
Sai ka ce baka san aikinka ba. Kana jami'in tsaro har mai laifi ya kuce a hannunka? Kar ka bari hakan ya ƙara faruwa ba. Kana jami'in tsaro har mai criminal ya kuce a hannunka? Why not?
Sorry sir, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ya yi hakan kai ya ƙara faruwa, a kiyaye.
Sir, Alhaji Mahmuda ya shigar da ƙaran wasu mutane.
Alhaji Mahmudu wanda na sani shine shigar da ƙara?
Yes sir.
A kan wani irin kes ya shigar da ƙaran ne?
Eh sir, kes ɗin kuɗi ne har miliyan 5.
Kes ɗin kuɗi har miliyan 5? Wannan babban kes ne kwa.
Eh wallahi sir, kes ɗin babba ne domin wai sun zo ne su biyu suka ce ya ara musu har miliyan 5. Za su dawo mishi da shi bayan wata 3. To kuma wai bayan kwana 2 shine wai sai suka zo suka ce mishi wai an ƙwace kuɗin.
Ai wannan rainin wayo ne. Ƙarya suke wallahi, za su ci ubansu amma.
Ga ma shi har ya turo min da hotunan su ta WhatsApp.
Eh, gidan gayu da takwakiya, gidan gayu akwai masifa, gidan gayu mai yada, gidan gayu.
Lallai gaskiya ne wannan, za su yi bayani. Wannan babban abu ne. Aikin nan fa sai ka mai da hankali a kan shi. In kuma ba za ka iya ba, to zan taso sai mu tafiyan tare.
Sir, sai an yi haka ba, za a mai da hankali insha Allah.
To a kiyaye sosai, a yi aikin nan inda ya kamata.
Okay sir, consider is done.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Uba, wa ina ne ka shiga kwana biyu kwata-kwata ban jin ɗuriyanka ban ganin ka?
Assalamu alaikum.
Kai da Allah me ya kawo ku nan ne? Uba, ba gane su ba? Su ne suka ba Malam Garba ijiyan miliyan 10 aka sace miliyan 10. To ya ba su takardun gidan, yanzu ma gidan da muke ciki na hannun su ne. Ga su nan yana hannun su ne yanzu.
To mu dama ba wani abu ne ya kawo mu.
To me ya kawo ku?
To aiki ne muka zo mu ba ku.
Aiki kuma? Aikin na Allah sa za a ja kaya.
Da mun kawo muku aiki ne akan Malam Garba.
Malam Garba kuma? Mai gidan hayan nan kenan, to wani irin aiki za a yi mai?
Dama ka san mun bashi ajiyar miliyan 10 ne. Sai aka sace. Sai ba mu takardun gida. To shine ashe na boge ne. Ba masu kyau ba ne takardun gidan da ya ba mu.
To ku yanzu kenan wani kalan aiki kuke so a yi mai kenan?
To aiki ne muka kawo muku inda za ku iya.
Ban gane za mu iya ba, ko ku faɗi kalan aikin da za a yi mai. A in dai akwai karafin a ƙasa, ai mu ba kalan aikin da zai gagare mu.
Dama ina so ku kawo shi kuma dukan tsiya ko takardun gida ko kuma miliyan 10.
Wannan mai sauƙi ne, to ina ƙarafunan ne? Dama ku ka san muna kuma da shi lokacin da muke gidan, lokacin gidan tana hannun shi ya shuka mana rashin mutunci, ba kankanin rashin mutunci ya mana ba. Kawo ku jagwado faɗi ya zo daidai da zama kenan. Daidai ma kenan.
Ok, to yanzu nawa za a biya ku?
Gidan gayu, gidan gayu.
Kin san menene ko Rukayya?
A'a Salma, sai kin faɗa.
Ina gaya miki jiya na ji daɗin abin da kika yi ma Curi.
Allah ko ƙawata ya wani ko katon jaka. Daga gani tafiya ya dawo jiya.
Ina tunanin hakan dan kin san ya samu rashin fahimta da yayan shi Madugu. Ina ganin hakan shi yasa ya bar gari.
To Allah ya shirye shi. Wai Salma, har yanzu ba labarin Sadiq ko?
Wallahi Rukayya, har yanzu shiru. Kuma ko na kira shi a waya kin ga ba ta shiga.
To kuma bai gaya miki garin da ya je ba?
Eh wallahi, bai gaya mun ba.
To yanzu Salma ya za a yi kenan?
Gani ya barin cikin baƙin ciki da zulumi da tunani.
Haba yar uwa, ki ƙara haƙuri, komai zai wuce.
Haba Rukayya, kin san shi kaɗai ne a raina. Ya zai min haka ya tafi ya bar ni?
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Yeah.
To wai in tambaye ki, wai shin turi ya yake a ranki?
Dan Allah muna tare da ke, ki daina mun maganar wannan.
Ban gane a daina miki maganar shi ba. Ina nufin ki ce ba ki son shi?
To da dai na fara jin san shi a raina. Amma tun da na ce ya daina wannan halayyar nashi, ya ƙi daina, shikenan na cire shi a raina.
To ni dai Salma, bari in tashi in tafi gida.
Haba ƴar uwa, da wuri-wuri haka ko ruwa fa biki sha ba. To yanzu sai yaushe?
Eh, to ina tunanin zan shigo gobe raka ni wani waje.
Eh to shikenan, babu matsala, sai kin shigo gobe.
Bari in tashi in tafi, Allah ba mu alkhairi.
Shikenan, Allah ya sa.
Jagwado, wai ya kake tunanin aikin nan ne? Ni kuɗin fa da suka ba da gaskiya ga baki ɗaya fa bai mun ba.
Gaskiya ko ni kuɗin nan da suka bayar wallahi bai mun ba.
Ana ji kuɗin fa miliyan 10 ne. Amma na ce masa a kasa uku, mu kai mu ɗau kashi ɗaya. Amma su ga baki ɗaya sun dage dole sai miliyan 1 za su ba mu.
Eh to uba, amma shi ma miliyan 1n yayi, tunda na ga ba wani aiki ba ne wanda za a wahala sosai.
Kana ji Jagwado? Yanzu abin da ya kamata kawai mu tashi mu je mu fara neman shi tun yanzu, kawai mu fara aikin nan.
Kana ganin hakan yayi ko?
Eh mana, abin da ya kamata kenan. Jagwado, ka san menene? Yanzu Malam Garba fa ga baki ɗaya daina zaman gidan hayan nan. Yanzu to kai ina kake tunanin za mu je mu same shi ne yanzu?
Uba, ya kake irin wannan magana ne? Cikin area su za mu je mu neme shi, duk inda yake ma za mu gan shi.
To ku kuma fa daga ina? Mene muku? Mene muku ko daga haɗuwa da ni an ya ku kama duka na?
Ba wani ɓata lokaci, ina fatan ka san Ismail da Suleiman.
Eh, na san su. Wani abu ne faru?
Sun baka miliyan 10 ka ce an sace, kuma sun ce ka ba su takardun gida, ka ba su na bogi.
To yanzu kai me kake nufi da takardun da ka ba su na bogi? Me kake nufi kenan?
Ni wallahi takardu na ba su masu kyau. Wani abu suka gaya muku? Takardu na ba su masu kyau wallahi. La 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 la. Wallahi ba masu kyau ba ne takardu. Wallahi ba masu kyau ba ne, kuma wallahi da wani manufa na ba su takardun nan. Saboda na san ba a yi rubutu ba ne, shi yasa ko lokacin da suka kawo min kuɗin ba a yi rubutu ba. Shi yasa na musu wannan kitimurmuna na ba su takardu marasu kyau.
Mu yanzu ba wannan ba. Kuɗin muka zo ka ba mu ko takardun gidan kawai? Shine abin da muke so kawai.
Ok, to yayi, babu matsala. Don Allah to ku bari mu je gida na ɗauko in baku. To ma su suka ce na baku?
Su suka ce ka ba mu, da ba su gaya mana mu zo gunka ba, ai ba za mu zo ba, mu san wani Malam Garba in ba kai ba.
To don Allah don Allah ku yi haƙuri. Ku bari in na je gida sai a ɗauko a baku.
Don Allah da ku ƙara duka na. Tare za mu je yanzu.
Yanzu mu je gidan.
A to ai ina sha za ku jira ne in je in dawo.
Ba sai mu ta saka a gaban mu.
Ba zai abin da ba zai yi ma kenan. Kai ma kana faɗin abin da ba zai yi.
To ne taron kenan za a tafi.
Zo mu je tare.